Kai min qaumihi, daga cikin mutanen Annabi Salihu. Dai mala'un irin mutanen Annabi Nuhu su ne mala'un Annabi madaukaka wanda suna ganin Allah ya ba su wata dama, su ne manya a doron ƙasa, saboda abin da Allah ya ce su. Imani suka yi girman kai daga imani bihi, da shi Annabi Salihu. Lillazina sul'ihu, ga wanda suna da rauni, liman amana minhu, ga wanda suka yi imani daga cikin su, ai min qaumi, daga cikin mutanansa. Atalamuna anna salihan mursalun min rabbi? Sai suka ce musu, ku yanzu kun san kun yadda cewa Annabi Salihu manzo ne daga ubangijinsa, ilaikum, zuwa gare ku, kun yadda annabi ne? Qalu na'am, sai wannan masu rauni suka ce eh, mu mun yadda, inna bima ursila bihi mu'minun, mu abin da aka aiko mu shi da shi mun yi imani, mun yadda da abin da ya zo mana da shi. Wato suna son tambaye ku yanzu kun yi imani da Annabi Salihu annabi ne? Suka ce mun yi imani. Saboda haka duk da su talakawa ne, ba su da kuɗi, su abin duniya bai rufe musu ido ba, ta su ce sun ƙi. Saɓanin mafi yawa daga cikin irin al'ummar yanzu wanda ke take gaskiya idan sun ga abin duniya. Qala allazina istakbaru, wayanda suka yi girman kai sai suka ce, inna billazi amantum bihi kafirun, to mu abin da kuka yi imani da shi mun kafirce, ba mu yarda da shi ba. Walam yaqulu inna bima ursila bihi, ba ce mu dai abin da aka aiko shi da shi mun kafirce ba. Izharan li mukhalifatihim iyahum, dan su bayyana cewa su sun saba mishi ne, wa raddan li maqalatihim, kuma sun yi raddi ne ga maganganun su, amma amidu ila naqa, ga abin da suka karkata zuwa gare shi na wannan taguwa. Wa kana laha yawmun fil ma, ita kasance yau tana da ita ce ke da ruwa, walahum yawmun, kuma gobe su ke da nasu. Famallu zalika, sai suka yi gurin haka. Wa in kanu yajiduna minha labanan badal ma, da dai za su riƙa samun nono da gare ta a maimakon ruwa. Wai sai wasu, a to ya za a yi ita wannan taguwa maimakon raƙuma da aka ce da muka nema, sai ta zo mana da nono muna sha mana, amma ta zo haka nan ba wani abin amfani, sai ruwanmu tana shanyewa, kuma sai a ce wai ran da za ta sha ruwanmu za mu sha ba sai dai washe gari. Sai suka ce wannan ba za ta sabu ba. Su mala'un fa ke shirya wannan, ba za su yadda ba, suna ganin an wulaƙanta su. Faƙaru naka sai suka soke wannan taguwa, ai a ƙaraha ƙuddarun, wani ne mai suna ƙuddar, bi amrihim, saboda umarninsu, bi an qatala bi sayfi, yasa takobi ya sare ta. Kun san kowace al'umma akwai kangararru daga cikin mutane, su mala'u kullum manyan mutane wanda suka bar gaskiya, akwai magoya bayansu daga cikin tababbun mutane wanda yake su kuma matsiyata ne, duk abin da aka sa su yi suke yi. To shi wannan ƙuddaru shine mutumin banza daga cikinsu, shakiyi ne, bai jin magana. Suka ce waye zai halaka mana ita? Ya ce gani. Ya zo ya sare ta, ta mutu. Wai su suna ganin ba za su yadda su yi tarayya da ita wurin abinci ba, haka nan wajen abin sha. Allah ya ce wa atau an amru rabbihim, suka yi girman kai da game da umarnin ubangijin suka kibi. Wa huwa ma balagahum rasuluhum, shine abin da manzon su ya isa musu da sako, Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, min al-amri wan nahyi, na umurnin abin da aka ce su yi da kuma abin da aka hana su su hannu. Wasajalu al'azab, sai suka gaggauta azaba, ta'ajizan lahu, dan su ga cewa wai su ya kasa ba zai iya ba. Wa qalu ya Salihu itna bi azabi bima ta'idna, suka ce ya Salihu, ka zo mana da abin da kake mana alƙawari bihi da shi min al'azabi, na azaba, ala qataliha, akan kashe ta, mun kashe ta, yanzu duk abin da zaka yi kai. Wa muhalifatina laka li amrika, da kuma saba ma umarninka da muka yi, duk mun yi wannan, yanzu duk abin da Ubangijinka zai yi ya zo yayi. Ka ce ma azaba ta zo mana yanzu, in kunta minal mursalin, in ya kasance cikin manzanni. Shi ma Hudu haka aka ga mishi ko? To gashi su ma ga abin da suka ga ma Annabi Salu, sun ce umarnin shi dai sun saba, duk abin da zai yi. Sannan ita wannan raƙuman ma da aka kawo musu sun kashe ta, abin da duk za a yi. Fa hazathum rajfa.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa ahazatuhum rajfa, shikenan su kuma girgizar ƙasa mai tsanani ta same su, wasaiha da tsawa minas sama'i daga sama, duk suka mutu. Kun ga waɗancan mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ruwa, mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam iska, to sai ga mutanen Annabi Salihu su kuma tsananin girgizar ƙasa da kuma tsawa aka yi musu. Kowanne abin da aka yi mai hukunci daban, kamar yadda Allah ya ce wata ya kullun ahazna bi zambihim bi zambihi fa kullun ahazna bi zambihi, ko kowanne daga cikin su mun kama shi ne da laihin su. Fa azbahu fi darihim, suka wayi gari a gidajensu jasimina suna durkushe, waqi'ina ala sudurihim, sun faɗi a ta ciki, mayyiti na matattu. Farajfa to sahibul fazai, wato ita abin nan girgizar ƙasa tana abuta da firgici adatun al'ada. Wal jasum dalalatul ajazi, durƙusa kuma ita ce alamar gajiyawa anil haraka game da motsi. Jaza'an wifaqa shine sakamakon da ya dace da su fil masiri a makomarsu. Abinda malam ke cewa, idan girgizar ƙasa ta zo to tana tare da firgici, dole a firgita, hankali ya tashi a al'adar mutane. Sannan kuma durƙusa, mutum ya faɗi a ƙasa ya durƙusa, ita ce alamar gajiyawa sa game da motsi, ba zai iya komai ba. To wannan abin da aka yi musu sakamako ne wanda ya dace da su a makomarsu. To fa duk wanda Allah ya saba ma umarnin Allah, abin da Allah ke yi zo mishi da shi, to ba zai mai daɗi ba. Allah ka tsare mu.
آمين.
Mu kuma mu mun yi sa'a, Allah ya ce mu annabi mu ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka mu duk irin waɗannan abubuwa ba za su same mu ba sai dai wanda ya jefa kansa cikin halaka. Amma annabi ya roƙan mana Allah cewa Allah kada ya halaka mu kamar yadda ake halaka irin waɗannan mutane da suka saba. Mu ga mu nan mu ma akwai kangararru da yawa cikin mu, suna yin abin da suka so. Sannan akwai mala'u su ma cikin mu, ko ba mala'u a cikin mu? Akwai mala'u ga sunan da yawa wanda ba dama a gaya musu gaskiya. In ka faɗi musu gaskiya to ba ka nemi tashin hankali. Ɗayan biyu, ko dai ka bari ko kuma su ɓadda ka ko su kashe ka. Allah ya tsare mu. Amma duk abin da za su yi ba zai hana a gaya musu gaskiya ba. In mutum ya yi laihi, ya yi laihi, kada ku damu da su. Ba wanda zai iya kashe wani sai lokacin ajalinsa ya yi. Kuna ganin yadda Allah ke tsirar da annaba. To in mutane suka bi gaskiya suka tsaya ma Allah, in mala'u sun zo za su cutar da su, sai Allah ya tsare su. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
To kun san annaba to sai gare su. Fatawalla anhum, sai Annabi Salihu ya kauda kai daga gare su. Bayan sun zo sun mutu, ya zo ya kalle su. Wa qala, sai ce, ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagatukum risalata rabbi, haqiqa na isan muku da manzancin Ubangiji na, cewa kada ku saba ya halaka ku. Wa nasahatu lakum, kuma na yi muku nasiha, na jawo hankalinku ga duk abin da zai same ku nan. Walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ba kwa san nasiha, ba kwa san nasiha ya ku mutane na. Ai fa haza huwa jaza'u takabburkum, wannan shine sakamakon girman ku da kuka yi anil inzar, game da gargaɗin da na yi muku. Aqabakum alhalak, saboda ka sai zama ƙarshen ku halaka, wasu ilmasir, da kuma mummunan makoma. Da kun bi nasiha da na yi muku, kun yadda, da ba ku jefa kanku cikin wannan halaka ba. Wa qala
ولوطا.
Waludan ko? To ga kuma wata kissa ta Annabi Lut.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
To wa kama taqaddama fi qaumi Nuhu, kamar da yadda ya gabata a cikin mutanen Nuhu, wa man zikira ba'dahum, da wanda aka ambata bayan su, su ma Arsalna Lutan, mun aiko Lutu, wa huwa ibn Harun, dan Haruna ne, ibn Tarikh, dan Tarikh, ibn Azara, dan Azara. Fa Lutu ibn akhi Ibrahim, shi Lutu dan dan uwan Annabi Ibrahim, dan dan uwan Annabi Ibrahim ne. Hajar ma Ibrahim, yayi hijira tare da Annabi Ibrahim. Fa nazala Ibrahim Palestine, sai Ibrahim shi sai ya sauka a Palestine. Wa nazala huwa bil Urdun, shi kuma sai ya sauka a Jordan. Fa arsalahu Allah ila ahli Sazum, sai Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen Sazum, bizal al-mujama, a ce Sazum sunan mutanen garin. Iz qala liqaumi, lokacin da Lut ya ce wa mutanansa, ata'atuna alfahisha, yanzu za ku zo ma alfasha, a dabarar rijal, duburan maza za ku zo, ba ku san mata. Maimakon ku biga abin da Allah ya halatta muku ku yi, sai ku ki, ku yi aure su, sai ku dawo kuna bin maza. Wannan ɗabi'a ce ta banza. Ma sabaqakum biha min ahadin, ba wani mutum wanda ya riga ku aikata ta, min al'alamin, daga cikin talikai, al'insu wal jinn, mutane da aljanu, ba wanda ya taɓa yin wannan aiki sai ku. Ku daina, wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Ayinnakum lata'tuna rijal.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Ayinnakum bi tahqiqil hamzataini wa quri'a bi tashil thaniya, ana karanta a wofantar da ɗaya ce ayinnakum, wa idkhalil alif bainahuma, ce ayinnakum alal wajhain, ta fuska biyu. Ayinnakum lata'tuna rijala, yanzu ku za ku zo ma mazaje shahawatan, a matsayin sha'awa. Ai la hamilu lakum alaihi illa mujarrad shuhud, babu abin da ya ɗauke ku wannan illa kawai sha'awa, min dunin nisa'i, wato ku kuma bayan mace ku zo shi wannan sha'awa ta ɗauke ku, ku ce ba ku san mace sai su. Ai mutajawizina nisa, ku tsallake mata da Allah ya halatta muku, sai ku zo ku ce a ku maza kuke so. Wal antum qaumun musrifu, a ku mutane ne masu banna, mutajawizuna al-halala ila al-haram, wanda suka tsallake halal zuwa ga haram. Bal antum mutajawizuna ɗabi'a, ku kun tsallake ɗabi'a irin ta mutum, ila ma la yuwafiquha, ga abin da bai dace da ɗabi'a ba. Allah ya tsare mu.
آمين.
Kun ga wai yanzu har ya kai ga al'ummar duniya yanzu wai luwaɗi ya zama musu sana'a, wai har tsafi ake da shi. Ku diba wannan bala'i ta asa biyu. Bayan sun yi abin da Allah ya hana, da shi ne Allah ya halaka waɗansu al'umma, kuma wai da shi ake tsafi, wai in ka bi wannan shi ne za ka samu kuɗi ko mulki. Shi ne sai suna amfani da wannan don a samu mulki ko a samu kuɗi. Kaga abu biyu, ga shirka da Allah, ga kuma ko da ke in aka ce ayin shirka, ai magana sabon Allah ta kau, domin shirka duk ya mamaye duk komai. Saboda haka ga shirka ta abin ta bauta ma wani Allah, sannan kuma ga barna wadda Allah ya hana, suna ƙoƙarin su halatta. Shirka biyu, kafirci biyu, kuma gashi nan suna ta yi. Kuma su ake ganin manyan mutane, su zo cikin mutane, wani ma gan shi sahun gaba yana ta sallah, sannan kuma in ya ɗauko wani abu a ta mai doguwar addu'a, sannan in ya mutu a riƙa cewa Allah ya sa shi a jannar Firdaus. Wannan ƙarya ce, ba inda za shi wallahi. Duk kyautar da yake ta banza ce, aikin banza ya ba abin da zai amfana da ita. Saboda haka mai irin wannan ɗabi'a ya bari, ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Luwaɗi ba alheri ba ne, ɗabi'a ce wadda Allah ya haramta ta. Wannan kuɗi da kuke samu bala'i ne, kuma kuna gani yara matasa yadda suke lalacewa. Kaga mutum yaro matashi kyakkyawa, amma yana tafiya da nafki a dubura saboda sakarci. Allah ka tsare mu.
آمين.
Mala ya ce inna qauma Lut, lalle su mutanen Lutu, kanu ahli tarafin, sun kasance mutane ne wanda yake masu jin daɗi, wada aratun fahisha, da kuma masu bin alfasha, hatta lam yakunu yatafakkaruna fi shay'in, yadda ba su yin tunanin komai, komai ba su tunani, su duniya ce kawai gaban su, abubuwan da za su ji daɗi shine kawai aikin su. Wa himamuhum fi ittiba'i shahawatihim, abin da ya dame su kawai shine su dai su bi sha'awar su da suke so, almuhalifa, karkatatta an ɗabi'a wata saba wa ɗabi'a, wal fitratu salima, da kuma hanya mai kyau.
To su ba nan suke ba. Fa nazalat bi zalika uqulum, ta haka ne sai hankalinsu ya gushe an mudarakatul bahaim, cewa ya kamata su riski dabbobi. Fa arada Lut alaihi salam, sai Lut alaihi salam yayi nufin an yarfa a mustawa uqulum, ya dawo da hankalinsu, ya daidaita hankalinsu ya koma irin na mutane. Wa mimma yadullu ala hadha jawabuhum lahu, abin da ke nuna su akan wannan ansar da suka bashi alaihi salam, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, an yarfa a mustawa uquluhum ila maslakil fitra as-salima, ya daidaita hankalinsu zuwa ga matakin ɗabi'a mai kyau ta kware, fi qada'i shahawa, wajen biyan buƙatar su, cewa ga mata su yi amfani da mata maimakon maza, ba mata aka halitta musu ba, ba maza aka halitta musu ba, mata. Ba ajabuhu bir rafdi wal istihza, sai suka bashi ansa, suka yi watsi da wannan magana kuma suka yi masa izgilanci. Wa mimma yadullu ala hadha jawabuhu lahu, abin da ke nuna wannan ansar da suka bashi da suka ce wa ma kana jawaba qaumi illa an qalu.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Duk wannan gargaɗi da jawo hankali da Annabi Lutu ke masu, maimakon su ansa, wa ma kana jawaba qaumi, babu abin da an san mutanensa ya kasance illa an qalu, face sun ce akhriju Lutan wa atba'ahu, ku hidda Lut da mabiyansa min qaryatikum, daga cikin alƙiryarku. Ya mu da garinmu zai zo ya hana mu abin da muke so mu yi? Babu abin da za mu yi illa da shi da duk wanda ya imani da shi mu hidda shi daga garinmu. Innahum unasun yatadahharu, wai su mutane ne masu tsarki, min adbar rijali, ba su sha'awar duburan maza. Wa hammu bihi, suka yi niyyar ma su kashe shi. Fa anjaynahu.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Fa anjaynahu, sai muka tsirar da shi wa ahlahu da iyalansa gaba ɗayansu, illa imra'atahu, sai matar shi kadai, kanat min al-gabidin, ita tana cikin wanda Allah ya wanzar da su, ai baqi na fil azabi, wannan tana cikin azaba, li'annaha kanat minhum, domin ta kasance tana tare da su, fitratan wa tariqa, hanyar su da kuma ɗabi'a su iri ɗaya. Wakila gabara goburan ai makasa, wato ita illata shine in aka yi baki a gidansu suka zo, sai ta kunna wuta, hayaki ya taso dan mutanen shi, dan mutanenta su ga cewa yayi baki, shine sai a zo musu. To tana goyon baya wannan muguwar ɗabi'a, ga ta mutum ne kirki, amma kuma ga ta me ba ta kware ba, shine tana cikin wanda aka halaka. Domin lokacin da aka ce za a halaka su, Annabi Lut ya fita, amma kada ya waiga, kowa kada ya waiga aka gaya musu. Ita kuma da yake ba ta tare da shi ta waiga, daga kanta aka datsa ƙasa, aka masa ruwan bala'i. Allah ka tsare mu.
آمين.
Kamar yadda Allah ya ce wa amtarna alaihim matara.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa, haƙiƙanin ruwa, amma ruwan da aka yi musu ba ruwan sama ba ne, ruwan duwatsu ne. Huwa hijaratun min hijaratu sijil, wato dutse ne na yunkun wuta, aka narka dutse aka mai da shi ya zama wuta, aka hada masu bam. Fa halakatuhum, sai wannan dutse ya halaka su. Wa huwa wasilatul iqab, ita ce hanya ta azaba fi maqabilati zalika danas, wanda ya kalubalanci wannan kazanta, allazi kanu fihi gariqin, wanda suka nutse a cikin su suna yi, saboda ka sun cancanci Allah ya musu wannan azaba. Wanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, kalli yadda ƙarshen masu laifi take kasancewa. Allazina kazzabu rusula, wanda suka ƙaryata manzanni, wala yatafakkaruna fil inzar, ba sa tunani cikin gargaɗin abin da ake nuna musu, idan su ya rufe, shi yasa Allah ya halaka su. Duk inda mutum ya rufe ga aikata abin da yake na laifi ne, duk iya yadda kake son ka nuna mashi gaskiya baya bi, saboda ka hanyar nan dai da ba a so ita zai bi. To kuma ba abin da zai hana shi yin wannan sai dai Allah ya halaka shi kawai.
In ba halaka shi Allah ya ba, to ba zai bari ba. Allah ka tsare mu daga kangarewa.
Amin.
Wayannan mutane sun bar Allah, kowace al'umma in ta bar Allah sai Allah ya halaka ta. Haka aka riƙa tayi, haka aka yi tayi. Da ƙarshe haka zo wajen annabi mu, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi rahama. Shi ya roki Allah cewa Allah kada ya halaka mu kamar yadda ake halaka irin wayannan mutane. Ya roki Allah. An ce ya je wani masallaci da ake kira, wani wuri da ake kira Masjidil Ijaba, yanzu haka masallaci ne. Ya je ya yi dogo addu'a a wurin. Daga ciki ya roki Allah cewa Allah kada ya halaka mu kamar yadda ake halaka irin wayannan al'umma duk yadda muka saba. To gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, kun ga ba a yi mana wannan. Sai dai akwai wa'azi da Allah ke ta yi da yawa wanda za mu wa'azu. Za ka yi ta ganin abubuwan wa'azi, in kana da hankali to ka wa'azu, ka gane abin da kake yi ɗin nan ba mai kyau ba ne don ka gyara. In ka gyara to ka tsira kafin rana ta fito yamma. In kuma baka gyara ba aka mutu akai, to fa za ka tarar da azaba daga Allah. Allah ka tsare mu. Mu yi ƙoƙari mu koma kan gaskiya, mu yi abin da Allah ke so. Kada mu yi amfani da dukiya ko mulki in Allah ya ba mu, mu ce da ita za mu ci gaskiya, mu ƙalubalanci masu gaskiya da ita. Babu nasara yin hakan. Dan duk ƙarfinka, duk matsayinka, Allah yana magance wannan abin da kake yi. Duk kuma yadda kake wulaƙanta mai wa'azi, kana ganin shi ba kowa ba ne, to da shi Allah zai maganin ka. Shi yasa da yawa kukan gani Allah yakan aiko annabawa, ba wasu masu kuɗi ba ne a cikin al'umma. A'a, Allah ya aiko su ne kuma sai ya mara musu baya, ya ba su ƙarfi. In aka nemi a ci mutuncin su, sai Allah ya wulaƙanta wanda ya haka. Saboda haka a goyi bayan gaskiya, a yi aiki da ta, shi zama lafiya. Kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi ke cewa karatun hadisi da aiki da shi, shi mai zama lafiya ga musulmi. Allah shi ba mu iko mu riƙa bin abin da Allah ya ce mu bi, mu hannu da abin da Allah ya hana mu. Wannan shine zaman mu lafiya. To kuma ai lokaci yayi, Allah shi gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Tambaya akwai mai ita? Na'am. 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 Duk wayannan addu'o'in ba su amfani. Ai in mutum ba na Allah ba ne, duk addu'ar da ake mishi ba ta da amfani. In har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi da shi da sahabbai zababbun mutane su je su yi ma mutum addu'a, Allah ya ki an satta, balanta da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya wani ya mutu, munafiki ne, ya mutu, Annabi ma ya ba da alkibbarsa aka yi masa likkafani, ya je aka yi jana'izarsa da shi, ya yi mai sallah, ya je makabarta aka rufe shi da shi, ya yi mai addu'a da shi da sahabbai. Daga ƙarshe Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa matu wa hum fasiqun. Kada ka yi sallah akan ɗaya daga cikin wanda ya mutu a cikin su har abada, kuma kada ka tsayu akan kabarinsa, domin sun kafirta da Allah kuma sun mutu suna fasikai. Allah bai anshi wannan addu'a ba, saboda ka duk mutumin da ba na Allah ba ne, duk addu'ar da za a yi masa aikin banza ne. Amma kuma baka zuwa kaga mutum ana yi masa addu'a yanzu ka ce ba ta kware ba ce, domin baka san tsakanin shi da Allah ba. Domin waɗansu da yawa yadda abin da ake gaya musu ƙarya ce. Dan da yawa da an ga mutum yanzu yana samun arziki, yana samun rufin asiri, sai su fara canfa su suna yi mai wannan mugun zargi. Kuma an ce mutum ya kawo shaida babu, gawa ka ji ƙarya ce kawai, ai wani ɗan luwaɗi ne, wani shirka da Allah, wani tsafi yake yi, in ba haka ba ina wannan kuɗi ina yake samun su, ina ruwanka, wa ya ce ka bincike shi yadda yake samun kuɗi? Allah ne ya bashi. Saboda haka amma don an ja mutane wai ana zargin wane, in dai ba gani kai ba to ba ruwanka, wannan zargi ne. Za su yi shari'a ga wanda ke masa wannan zargi gobe kiyama. Saboda haka amma duk wanda ya aikin alhairi a bayyane abin da za a yi mai addu'a alheri. Amma fa in fa wannan abin da ya yi ba alheri ba ne har a zuciyar shi, ba don Allah ya yi ba, Allah ba zai amsa ba. In kuma yana ta ɗabi'a wanda ya ɓata wannan aiki, wannan tsakanin shi da Allah ne, ba ruwan mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya inda Allah ya aje mu. Kada mu rikawa mutane zargin da Allah bai ce mu zarge su ba. Dan kaga mutum yana samun kuɗi ko yana samun wani abu, ka ce wai tsafi yake yi ko kuma ga abin da yake yi, wannan in ba ka da shaida fa ka mai kazafi. A nan duniya in an kama ka to za a yi maka bulala 80 akan kazafi.
Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kada a yi amfani da maganganarka ko shaida ka a ansa taka sai in ka tuba. Saboda ka Allah ya tsira da mu.
Amin.
Amma duk addu'ar da ake ma mutumin da ba na kware ba, Allah bai ansarta. Kamar mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, kaga za a taimake cewa Allah ya kai shi aljanna firdausi, to wallahi Allah ba zai kai shi ba. Yanzu mutumin da Allah ya ma arziki bai zakka, amma sai yana ta sadaka, ga zakka yana yi, ga zakka bai yi, dukiya gare shi amma bai ɗaukar zakka ya ba da, amma har zai zo ya ta sadaka, sannan kuma ya zo ya ta umra, kuma sannan ya zo kila ya ta sallah, ga yawan nafila, kullum a same shi a sahun gaba. To sai ya mutu. Kaga duk abin da mutane za su yi mishi, za su mishi kyakkyawan zato ne cewa wani mutumin kirki ne, amma shi Allah ya san ba mutumin kirki ba ne. Don me? Saboda ya ƙi yin abin da Allah ya ce yi. Duk waɗannan abubuwa da yake yi, ai ba su ne Allah ya ce ba. Yanzu nan misali mutumin da bai sallah farilla amma sai ya zo yana nafila, Allah zai amsa nafila shi? To saboda haka ya za a yi Allah ya karɓi sadakar ka baka zakka, bayan Allah ya ce wa wailul lil mushrikin, wailun azaba ce ta tabbata ga masu shirka da Allah. Su waye? Allazina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka, wa hum fil akhirati hum kafirun, su a lahira kafirai ne. Ya za a yi wanda a kafiri a ce shiga firdausi? Ba zai yi ba. Amma mu nan duniya dai mun yi mu'amala da shi ta musulunci ga abin da ya bayyana gare mu, wannan kuma tsakanin shi da Allah ne, ba wanda ya ce mu bincika, wannan tsakanin su ne. Ba za a tabbatar da matsayinsa ba sai gobe kiyama ta tsaye. To Allah ya sa kiyama mu ta yi kyau.
Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah ka sanya ɗabi'unmu ya zama nagari. Duk abin da muke yi mai kyau Allah ya sa mu tabbatar da shi har zuwa mutuwanmu. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka karɓi rayuwar muna musulmai mu'minai. Allah ka ruha mana asiri na lahira. Ya Allah, mu mabukata ne zuwa gare ka, Allah ka biya mana bukatunmu. Matsalolinmu Allah ka yaye mana su. Allah ka dube mu da idon rahama, ka tausaya mana. Wannan ibada da muke, Allah ka karɓa mana ita. Malam, cika mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.